Wannan shine bidiyon yadda za ka adana bayananka a Gmail, kama daga kan su hotuna, bidiyo da wasu document naka, ko da an sace ma wayar naka, ko da ka rasa wayanka ko ka sayar da wayanka, kana zuwa wata wayan kana ɗaurawa, za ka samu hotunanka da kuma duk wani document naka da ka ajiye a ciki. To, da farko za ka shiga
Wannan application din na Drive a wayarka, sai ka shiga cikin application din. Bayan ya bude maka, sai ka taba wannan icon din, ka zaɓi email din da kake so kana adana bayananka. Sannan sai ka zo ka taba wannan alamar, sai ka zo ka shiga cikin settings, sai ka yo ƙasa, sai ka kashe wannan button din. Idan ka kashe wannan button din, to zai yi amfani da data wayanka ne idan ka zo adana bayanan, ba sai ka connecting WiFi ba. Bayan ka dawo nan, sai ka taba inda aka rubuta new din nan, sai ka taba folder. A nan sai ka ba wa folder ka suna. Za ka iya rubuta hotuna na ko kuma bidiyo, duk dai abin da kake so ka ajiye a wannan folder. Kun ga gashi nan mun creating folder na hotuna. Sai ka taba kan folder din kamar haka, sannan sai ka ƙara taba alamar nan ta new, sai ka taba inda aka rubuta upload din nan. A nan zai baka damar ka ɗauko hotunan da kake son adanawa. Hoton da kake son adanawa, sai ka taba kansa kamar haka. Gashi nan yana uploading mana. To, ta wannan hanyar ne zaka bi kana dinga adana bayananka a Gmail. Sannan ba iya hotuna kaɗai ba, idan ka taba wannan alama, kaga zaka iya scanning, zaka iya ajiye document. Domin shiga group ɗinmu, ka danna link ɗin da ke bio ɗina a Facebook ko a TikTok.
Ku yi liking, comment da sharing wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Na gode.